Mai gaskiya, mai kuma ƙaunar al'ummar jihar Kano. Dattijo ne wanda ya yi kwamishina a ƙarƙashina da kujerar mataimakin gwamna ta faɗo. Allah ya yi mana jagora, wannan dattijo ya ɗau wannan kujera.
Fulani karfa ka daga.
Wannan kujera da wannan ofis na mataimakin gwamna ya riƙe shi a kan amana. Ya yi aiki ba aika-aika ba. Ya yi aiki da hikima da hangen nesa. Saboda haka, mai sajen alheri, sai ka gode Allah subhanahu wa ta'ala da na'ibinka.
Zan gani saboda
Matashi, matashi kuma kwamanda. Matashi mai amana, matashi kuma za a ce ɗan uwa, za a ce ɗan uwa.
Ni masu wayan nan.
Dama idan kana so ka hana a ƙwace, to sai matashi. In kuma kana so a ma ƙwato, sai matashi. In kana so a fasa ta fasu, sai matashi. In kana so a hana don kada a fasa, to sai matashi. To, history ne ya maimaita kansa. An yi mana maguɗi, an mana sata ƙuri'a, jikin kowa ya mutu. Amma sai aka gano waɗannan ɓarayi. Amma magana shi ne, wa zai iya bin wannan ɓarayi ya ƙwato kayan da suka ɗauka? To, in kuke tunawa, wannan liman da wannan na'ibi, su biyun nan su ne kawai suka tafi suka tadda gungun ɓarayin nan, suka ƙwace kayan nan da aka sata. Wannan ya dawo mana da hayyacin. Masu kuka suka daina kuka. Masu tsurewa suka daina tsurewa. Masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala suka fara murmushi domin nasara ta zo.
To wanda suka yi wannan aiki a lokacin wannan yanayi,
Haka baba.
ai babu shakka kana iya ɗora masu wani nauyin
Haka.
da yanzu an sake zubi na neman sabuwar ƙuri'a. Bai ba shakka ga Gawuna, ga kwamanda, Ganduje ka je ka yi barci. Ga Gawuna, ga kwamanda, Ganduje ka je ka yi barci. Saboda haka sai mu gode wa kwamitin dattijai da sauran 'yan jam'iyya manya ƙanana
Za ka iya ɗan matsar da ita can.
wanda suka haɗa kuɗi wuri na buga wuri har miliyan 50 suka ce gwamna gashi.